Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani ƙayataccen littafi. Littafin mai taken Da na san zan ganki da ban miki ƙarya ba, littafin Usman Auwal Zango. To bayan idar da littafin Tsuntsu Mai Wayo shine muka na ce baran a fara saka wannan. Marubucin ya ce, labari na da Ruki. Tun ina makarantar sakandare na haɗu da Rayyanatu a Tugo. Sunan yarinyar Rayyanatu Isa, amma ana kiranta da Ruki. Rayyanatu kyakkyawa ce sosai duk da ba mu taɓa haɗuwa ba a zahiri. Ga zaƙin murya kamar sarewa wanda muryarta kan ɗebe min kewa. Duk da yake wayar da ke hannuna tamkar dutse ƙirar China ce nake riƙewa, amma hakan bai hana ni yi ma Rayyanatu ƙaryan ina riƙe da iPhone 5 ba. Kuma ni sunana Usman Atiku Abubakar maimakon sunana na gaskiya wato Dauda Mudi. Wato shi Usman Atiku ina nufin ne ɗan gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kenan. Haha, ina ruwan Zubairu, da gani na kuwa ka ƙasurgumin mutumin ƙauye wanda a ƙauyen ma wani lokacin sai na ci bashin kati gun Rabe sannan nake sakawa don na yi chatin da Ruki matar gwamna. Ina kiranta da matar gwamna ne don na ce mata ni burina a duniya kawai na zama gwamnan Adamawa ne. Ruki tana unguwar Rimi ne kuma babanta wani hamshaƙin mai arziki ne, amma ita ba ta taɓa nuna min hakan ba. Kasancewarta cikin daula ta tashi ba mu taɓa haɗuwa da junanmu ba. Ina zaune ne a ƙauyenmu mai suna Rindi, wani ƙauye ne a wajen garin Zango hanyar Daura. A nan na yi karatun firamare ɗina a wata makaranta mai suna Tafi da Aljannar Ɗanwake Primary School. Sai na yi karatuna a sakandare a wata makaranta Yafi Babu Community Secondary School. Daga jin sunan makarantar ka tabbata gara ma babu, don ina SS3 idan muna chatting da Ruki idan ta sako min Turanci sai na je wajen Nura Sabi'u ya fassara min. Kasancewarsa ya je Lagos yawon duniyanci, a can ya koyo burokin, shi ne baturen ƙauyenmu. Ban iya komai ba amma na ce mata Oxford England na gama digiri, kuma ina son na koma Germany na yi masters ɗina. A kwana a tashi soyayyarmu ya yi nisa da Ruki matar gwamna har ta kai kullum sai mun yi waya da ita. Abin ya zama ko da ba ni da kuɗi sai na je shagon Rabe na ciyo bashin kati na saka a wayata. Kawai don in kira Ruki. Ba ni da burin tara kuɗi in har ina jin muryar Ruki. Kasancewar ina sana'ar gyaran takalmi sai da jari na gaba ɗaya ya ƙare wajen yi wa Ruki ƙarya a waya. Ƙaryar da na mata ya fi ƙarfin tunanin mai tunani, kasancewar na iya tsara duk wata 'ya mace duk da ina ƙauye, ai kowa akwai irin baiwarsa. Zaman ƙauyenmu ya dame ni don na gama secondary school kuma ba kuɗin ci gaba da karatu, gashi kuma jari na ya ƙare wajen siyan katin kiran Ruki. Ina da hotunan Ruki ya fi 100 a cikin wayata mai kama da batirin mota ƙirar China. Duk da dai wayar ba ta buɗe wani hoto in dai mai nauyi ne, amma nakan ari wayar Habibin Hajja mai ƙirar M2 sai in tura a ciki kawai don in ga hoton Ruki. Ita ma tana da hotuna na da nake zuwa gidan Ibrahim Sidi, wani gida a ƙauyenmu inda nake ɗauka ina ce mata ai gidanmu ne. Ruki ta sha zuwa Adamawa nema na, ni kuma ko hanyar Adamawa ma ban sani ba, sai na ce mata gobe Dad zai aike ni Germany, jibi zan je Switzerland. Saboda ƙaryar da nake ma Ruki, wani lokacin kawai sai na kashe wayata na tura mata lambar banza ta ƙasar waje na ce mata ai ina Dubai, daga nan zan wuce US of America. Mun shafe shekara 3 ina mata ƙaryar arziki kuma muna son juna sosai duk da yake ba mu taɓa ganin juna ba. Kwatsam wata rana na shigo Kaduna neman aiki saboda talauci da ya yi min yawa a ƙauyenmu. Bayan baƙar wahalar da na sha wanda ta kai ni sai da na siyar da wayana da 'yar tinkiyata don zuwa Kaduna neman aiki. Ko da dako ne, daga ƙarshe na samu gadi a wani makeken gida a unguwar Rimi. Sati na biyu ina gadi a unguwar Rimi na samu damar siyan waya. Ai kuwa ina saka SIM ɗina a wayar sai ga kiran Ruki a cikin wayata ta ce min, masoyina Usman Atiku, me ya samu wayarka? Fiye da sati 2 wayar ba ta shiga. Ni kuma Malam Dauda sai na ce mata, wallahi ina United Kingdom ne kuma na tsinci kaina ne a busy. Shi ya sa ban kira ki da lamba ta na can ba, amma yanzu na dawo ina Surayya Hotel ne a Abuja. Gobe zan wuce Ibadan, daga nan zan dawo Adamawa. A hirar namu ne ma har take ce min ita ma tana Kano wajen sati 2 amma za ta wuce Lagos. Amma a satin nan za ta dawo Kaduna. Kwana na 15 daidai da fara gadi ina zaune a ɗakina na mai gadi mai kama da akurkin kaji.
Matar gidan take ce min yau babbar 'yarsu za ta dawo daga Lagos a jirgi na 12, saboda haka ka ce ma Sunusi Lawal direba ya je airport ya ɗauko ta. Duk yawan kwanakin da na yi ina gadi ban san yarinyar da ake magana a kai ba, don ta yi tafiya ba ta gidan lokacin da na samu gadi. Da misalin ƙarfe 2 na ranar Juma'a mun dawo daga masallacin Juma'a ina wajen gadi. An zubo min abinci daga cikin gida wata tsohuwar kula mai kama da tsohuwar hular kwano. Sai ga kiran Ruki ta kira ni a tsohuwar wayata mai kama da ƙaton dutse take cewa, "Abba na, wallahi na yi kewarka, don Allah yaushe za ka zo Kedi?" Ni kuma gogon naku sai na ce mata, yanzu dai ina so zan je na ga shugaban ƙasa ne a wannan satin, amma next week na mata alƙawarin zuwa Kaduna. Ta yi murna sosai har take ce min ta ƙosa ta yi tozali da masoyinta. 3 years ana soyayya amma ko mu haɗu. Haka dai har take ce min ita ma yanzu ta dawo daga Lagos don tana dab da shiga gida ne. Muna cikin wayan ne sai na ji ƙarar hon ɗin mota, alamar Sunusi direban da ya je ɗauko 'yar gidan Hajiya a airport ya dawo. Sai na yi sauri na ce ma Ruki, sahibata, gwamnan Katsina na kira na a ɗayan wayana. Maganar wata kwangila ce ta miliyan 100, zan kira ki idan mun gama waya zan kira ki. Ita kuwa cewa ta yi, Allah ya taimake, Allah ya taimaka. Na katse wayan ne saurin buɗe gate don daman na ƙosa na ga 'yar gidan Hajiya don Sunusi direban gidan ya ce min kyakkyawa ce ta fitar hankali. Ina yin ƙoƙarin ƙulle gate kenan sai na ji muryar mace kamar muryar Ruki na. An ce, "Mai gadi, zo ka kwashe min kayana." Juyowar da nake sai muka yi ido biyu da Rayyanatu. Ai sai na faɗi sai da aka zuba min ruwa. To fa, dama an ce ranar ƙarya ƙwararre ne. Za mu ci gaba. Bayan shafe tsawon mintuna a kwance ina sume, Sunusi direba ne ya ɗebo ruwan sanyi ya zuba min. Ban wuce mintuna 10 ba hankalina ya dawo jikina. Buɗe idona ke da wuya Hajiya na gani a tsaye a kaina da ita da ‘yarta Ruki. Ganin Ruki da na sake yi a gaba hakan ya sa ni sake sabuwar suma. Sunusi direba ne ya kwashe ni ya watsa a mota sai asibiti. Tun daga nan kuwa ban sake ji na a ko'ina ba sai akan wata lallausar katifar asibiti. Na ji daɗi sosai akan yadda na ji ni akan wannan katifa da ake kira hawanki ba alheri ba. Wannan taushin katifar da na ji ya tabbatar mana cewa lallai na samu sauƙi. Tun da nake a ƙauyen Murindi ban taɓa kwana akan katifa ba. Asali ma a ƙauyenmu akan wata tabarmar kaba nake kwana a ciccike take kamar busasshiyar fatar kura. Da wani bargona mai dauɗar tsiya kamar zanin mahaukaciya. Buɗe idona na yi na ga fanka tana juyawa, wannan ne ya ƙara tabbatar min cewa lallai wannan ba asibitin garinmu ba ne ba. Juyawa ta ke da wuya ina kan gadon asibiti ɓangaren dama na Ruki na sake gani a tsaye a kaina. Wani numfashi na ja na yi yunƙurin miƙewa sai na ji an riƙe ni da wani irin kakkausan hannu kamar ankwa. Hannun Sunusi direba ne ya riƙe ni don kada in cire ƙarin ruwan da aka sanya min. Sai Ruki ta ce min, koma ka kwanta ka bari sai likita ya zo ya cire ma ƙarin ruwan da aka sanya ma. Ni kuma lokacin hamdala na yi wa Allah ganin cewa ina jin fa Ruki bata gane ni ne Usman Atiku Abubakar ba, don kuwa tabbas ta gane ni to ba za ta yadda a kawo ni wannan asibitin mai tsada ba. Sallamar likita Dr. Anduwani ita ce ta katse min tunanina da nake yi akan makomata da Ruki. Dr. Anduwani ya bayar da takardar sallama ta. Bayan an sallame ni daga asibiti mun hayo mota, ni ne a gaba, Rayyanatu ce a baya, sai direba Sunusi yana tuƙa mu. Bayan mun dawo gida mun ci abinci, Ruki ta ɗauko min a cikin wata kula ƙatuwa mai kama da jarkar oki. Ni kuwa tsugunnawa na yi na amsa. Bayan na amsa sai take ce min, idan ka ƙare cin abincin ka zo falo, ina son zan yi wata magana da kai. Ras ras hanta ta ta kaɗa, ji na ƙirji na yana dukan uku uku. A zuciyata na ce, Allah ya sa Ruki ba gano ni ta yi ba. Ina cikin tunanin haɗuwarmu da Ruki sai ji na yi an zungure ni da wani abu kamar jan katako. Ashe ƙafar Sunusi direba ce. Kai banza, ana yi maka magana kana wani tunanin banza, to wai kai idan ba za ka iya wannan aikin ba ka kwashi kayanka ka yi tafiyarka. Ya fi minti 30 yana zazzaga min masifa. Ni ko ko uffam ban ce masa ba, to me zan ce masa? Mutumin da girmansa kamar samudawan baya, hannunsa kuwa idan ka yanka da reza ba na jin jini zai fito. Idonsa kuwa sun yi jajawur kamar mutumin da ya cake.
Kamar mutumin da ya cake, bakinsa kuwa dogo ne cike yake da haƙora, don ko rantsuwa na haƙoran Sunusi direba sun kai 60 na san ba zan yi kafara ba. A taƙaice dai ƙarshen mummunan ƙarshe to Sunusi ya kai, kai malam. Wai ba tambayar ka nake yi ba? Sunusi ya sake daka min tsawa a karo na biyu, ni kuwa kallon hancinsa ɗan tsirut mai kama da usar ya hana ni jin tambayar da yake min. Can da ya ji na yi shiru sai da ya tabbatar ban ji abin da yake ce min ba da farko, sai ya sake tambaya ta. Menene alaƙar ka da Rayyanatu? Ce masa na yi ba ni da wata alaƙa da ita, sai ya ce min ƙarya kake, shekaran jiya ka ganta ka suma, yau kuma ita ce da kanta ta kawo ma abinci kuma a sabuwar kula. Ni dai ban ce masa komai ba. Sai ya cigaba cewa shekara ta 7 a gidan nan amma Ruki ko kallon kirki ba taɓa yi min ba. Haka kuma na sha yin rashin lafiya ana kwantar da ni a asibiti amma ko karen gidan nan bai taɓa zuwa inda nake ba, ballantana Hajiya ko Ruki. Alhaji ne kawai ya taɓa zuwa duba ni, amma kai sai gashi Hajiya da Ruki har sau biyu suke zuwa duba ka. A rana yana cikin zazzagarin masifa sai na ji ana ƙwalla min kira, Dauda mai gadi! Saddiƙa ce mai aikin gidan su Ruki take ce min ka zo Rayyana tana jiran ka. Ina kallon Sunusi direba ransa a ɓace, fuskarsa kamar busasshen tuwon dawa, wani haushi ne ya ƙara turnuƙe shi jin da ya cewa an ce wai Ruki ce take kira na. Da sauri na tashi na shige cikin gidan, Ruki na taras akan wata ƙatuwar kujera two-seater, ni kuwa zannawa na yi akan wani kafet mai laushi, baki na rawa na ce, ranki daɗe gani. Sai ya tambaye ni, menene sunanka? Sadda kai na yi don kada ta ƙira tabbatar cewa ni ne wanda muke soyayya da ita, sai can na ce da ita sunana Dauda. Ka san dalilin da ya sa na ce ka zo nan? Ta sake danƙaro min wata tambayar. Bakina ya yi nauyi na kasa ba ta amsa, sai dai na girgiza kai alamun a'a. Ruki ta tambaye ni shin ka taɓa zuwa Kaduna? Na ce mata wannan shi ne zuwa na Kedi na farko. Na ci gaba da zazzaga mata labari na har abin da ba tambaye ni ba, abinka ga maras gaskiya. Ta tambaye ni cewa na taɓa zuwa na san wani wai shi Usman Atiku a Adamawa? Ce mata na yi tun da nake a duniya ko labarin Adamawa ban sani ba, ballantana a ce har na san wani mutum a can. Na sake cewa tun da aka haife ni ban taɓa zuwa birni ba, zuwa na ma Kaduna wani ƙanin babanmu ne ya kawo ni, kasancewar shi ya jima a nan cikin garin Kaduna yana aikin siminti a wani kamfani mai suna Usmaniya Company Nigeria Limited. A can ya yi niyyar sama min aiki, sai da muka je sai manajan kamfanin ya ce wannan ramammen yaron kamar filankin katako aikin me zai yi mana a nan? Mu da muke son mu samu ƙattun mutane masu yi wa siminti ɗaukar moɗa. Nan take manajan kamfanin ya kore ni. Shi ne na shigo cikin unguwar Rimi ko na samu aiki, kasancewar na ji labari an ce 'yan unguwar Rimi akwai mutanen kirki. Tabbas idan na shigo ba na fita sai na samu aiki. Haka kuwa ta kasance, ina shigowa cikin unguwarku ban wuce mintuna 30 ba Allah ya haɗa ni da mamarku ta dawo daga gun aiki. Na je na sanar da ita buƙata na, na ce mata ina neman aiki ko ma wane iri ne zan yi, cikin ikon Allah. Sai ta ce za ka iya aikin gadi? Na ce mata eh Hajiya, ai duk aikin da na samu yi zan yi. Dariya Ruki ta yi ta ji yadda nake zuba kamar aku, sai ta ce kai Malam Dauda, wannan labari kamar gidan rediyon ɗan Bauto, tambaya ɗaya tak na yi ma amma ka dage sai zuba kake yi tamkar dawa farfara. Sallama Hajiya ce ta katse Ruki, Hajiya ta ce ta shigo falo. Bayan ta dawo daga gun aiki kasancewar ta ma'aikaciyar banki ce. Oyoyo sannu da zuwa Ummi Ruki Umma. Ruki ta tarbi mamarta da gudu ta riƙo ta suka yi irin gaisuwar nan ta Turawa wadda ake rungumar juna. Ni kuwa abinka gaba ƙauye sakin baki na yi dai kamar balamin tinkiya ina kallon su. Abin da yasa nake kallon su tunawa na yi da idan a ƙauyenmu ne suka yi haka cewa za a yi ba sa da hankali. Kai ƙauye, kai ƙauye garin sukari. Bayan ni ma na gaishe da Hajiya ta amsa, kallo ta biyun da shi, ko mamakin ganina da ta yi a cikin falonta oho, sai da ta yi kamar za ta yi magana amma sai ta share ni kawai ta shige cikin ɗakinta abinta. Ruki ce min ta yi tashi ka je Dauda, shi kenan dama tambayar da zan yi ma kenan sai na sake neman ka.
Sini-sini na tashi na ja doguwar riga ta mai kama da fatar kura, kasancewar ranar wata jallabiya ce na sanya mai kalar dauɗa. Bayan na fita daga falon gidan, ina fitowa ofis ɗina, ma'ana wajen da nake yin gadi. Sunusi direba na iske a tsaye a wajen farfajiyar gidan da wata zunguririyar hularsa mai kama da indararo. Ya sha wata doguwar rigar yadi mai taro-taro da wani faskeken takalminsa cover shoes mai kama da tayar balo. Ga gashin bakinsa duk ya tashi tsaye kamar a filin yaƙi. Da alamun fitowa ta daga cikin gidan yake jira. Ina fitowa na je daidai gun da Sunusi yake a tsaye yana jiran ya ga fitowa ta. Ban ji wata wata ba sai na ji na ya sa wannan kwantareren hannun nasa mai kama da turken shanu ya shaƙe min wuya yana yi min kashedi kamar haka: "Kai Dauda, wato na ga zaƙewar taka tana nema ta wuce gona da iri. Yau dai bari in faɗa ma abin da ke cikina, idan ma baka san ba abin da ya kawo ni gidan nan, to ka sani. San Rayyanatu ne ya kawo ni gidan nan." Jin kalmar da Sunusi direba ya faɗa ya sa duk da ina matse-matse a kwantareren hannunsa wanda ya shaƙe min wuya, ban san lokacin da na tuntsire da dariya ba. Babban abin da ya bani dariya, sanƙonsa na kalla mai kama da hanyar mota, ga ƙaton geɓinsa wanda yake alfahari da shi, wai shi duk a tunaninsa wai wushirya ce irin ta Buhari. Abin da na ƙara lura da shi shine ina haɗin Sunusi direba da Rayyanatu: kyau, muni, kuɗi, talauci, birnanci, ƙauyanci, ilimi, jahilci, fara'a, faɗin rai. Wannan ma bambancin kaɗai ya isa ya zama katanga tsakaninka da ita, na faɗa masa. Jin ciwon maganar da na faɗa mara ya sa ya ɗaga hannunsa mai kama da ɗanyen icce da niyyar zai wanka min mari. Maganar Ruki ta katse shi daga niyyarsa, ƙarar hayaniyar mu ce ta fito da Ruki. "Kai Sunusi, me ya haka? Wannan wani irin dabbanci ne?" In ji Ruki cikin raki take faɗa wa Sunusi. Cikin fushi ka zo ka shaƙe wa mutum wuya, kashe shi kake so ka yi? Ina haɗinka da shi to? Wallahi idan ka sake irin wannan zai zama sanadiyyar barinka gidan nan. Da ya sake ni, ji ne kamar yanzu aka sake haihuwa ta saboda jin daɗin sakin da ya yi min. Bayan Ruki ta shiga tsakaninmu da shi, tun daga nan kowa ya kama harkarsa. Kasancewa ta ni mutum ne mai surutun tsiya, hakan ya sa jini na ƙara haɗuwa da Ruki, saboda ita ma akwai ta son jin labari, musamman idan ana ba ta labarin irin mutanen ƙauyenmu kamar irin su Agwagula, wata busasshiyar mata ce a garinmu. Idan ga siffarta kamar karen takarda, ƙafafuwanta kuwa duk a lallauye kamar tayar keke. Wuni nake yi ina ba ta labarin abin dariya, ba ta da wani abokin fira in ba ni ba. Wannan ne yake ƙara hargitsa Sunusi, musamman idan ya ga muna tuntsirewa da dariya, sai ya tunanin ko ƙaton kansa ne muke mai kama da tubali muke yi wa dariya. Amma abin da yake bani mamaki da Ruki shine duk daular da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su, hakan bai sa ta ɗau kanta akan komai ba. Idan ka ga yadda ta zage muke fira da ita, kai ba za ka ce ni mai gadin gidansu ba ne ba. A kwana a tashi wani lokaci muna fira da Ruki take ce mun, "Ka san babban dalilin da yasa nake ƙara janyo ka jikina?" Girgiza kaina na yi alamun a'a, sai ta ce, "Wallahi har yanzu kana yi min kama da wani mutum wanda Allah ya jarabce ni da sansa. Abin da kai cin ma ban taɓa ganinsa a idona ba, kuma mun fi shekara 3 ma tare da shi, amma sai dai har yau ban taɓa ganinsa ba, shi ma bai taɓa ganina ba, sai dai mu yi chatting da shi ko waya, kasancewarsa ɗan gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ne babansa, baya zama a ƙasar sosai. Amma duk ba wannan ne ke damuna ba, sai kiran wayarsa da nake yi yau kusan kwana 8 ba ta shiga. Duk da dai na san baya ƙasar ne, amma ai ya kamata a ce ya kira ni ko da a Amerika ne, Allah dai ya sa lafiya." Ni kuwa sauri ne na ce mata, "Ranki daɗe, ai lafiya ita ke ɓoyuwa. Kawai ina jin baya ƙasan ne tunda kin ce baya yawan zaman gida, kuma ina jin ayyuka ne za su yi masa yawa a can, shi yasa bai kira ki ba." Daga nan shiru na yi ina jin tana ci gaba da zayyano min labarin saurayinta na Adamawa Usman Atiku Abubakar. Ba ta san ni ne ba. Can dai don kada ta ga sai labari take bani, na ƙi ce mata uffam, sai na ce mata, "Ranki daɗe, ta yaya kuke soyayyar taku kasancewar kin ce ba ku taɓa ganin juna ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Malam Dauda kenan. Ba labarin shi kaɗai nake son baka ba, so nake yi duk lokacin da zan je Adamawa gunsa ka shirya mu je da kai." Da na ji Ruki ta ce za ta je da ni Adamawa, ƙirjina ya yi ras, hanta ta kaɗa, ita kuwa Ruki da ta ga Na zaro ido, ta yi tunanin murnar zuwa da ni Adamawa ce nake yi. Faɗi take yi, wallahi da gaske nake, ka shirya idan lokacin yayi zan yi magana mu tafi da kai. Ni kuwa sadda kaina na yi na ce mata na gode ranki daɗe. Nan dai muna fira har aka kira sallar la'asar. Ta tashi ta shige cikin gida, ni ma na koma bakin gate ɗin da nake gadi, na ɗauki tsohuwar buta ta ta ƙarfe mai kama da hular kwano, na yi alwala na shiga masallaci. Bayan na dawo daga masallaci na zauna ina tunanin yadda zan ɓullo wa wannan lamari. Kawai sai wata zuciyar cewa ta yi in buɗe wayata, ni kuwa tsoro nake yi kada in buɗe Ruki ta kira ni. Dama tun ranar da aka sallame ni daga asibiti na dawo gida ban sake buɗe wayata ba. Nan take na yanke shawarar zan buɗe wayata saboda ina so in yi wa waya da 'yan uwana na ƙauye. Na shige ɗakina na gadi mai kama da akurkin kaji, na nufi wajen darmemiyar jakata wadda take cike da kayan dauɗa. Na buɗe bakin jakar na ɗauko wayata ƙirar China mai kama da ƙaton dutse. Na samo bakin tsintsiya na cika mata a madara daidai inda nake yin dabara nake kunna ta. Babu wata wayar, kawai sai ta kawo haske alamun ta kunnu. Ina buɗe ta babu abin da na gani sai message ɗin Ruki ya fara faɗowa cikin wayar. Message ɗin guda uku ne, na Turanci ne, ɗaya kuwa na Hausa. Na wuce na Turancin saboda ba zan iya karantawa ba, gashi kuma ba a gida nake ba ballantana in kai wa Nura Sabi'u ya karanta min shi. Kasancewar dama ko a can idan ta rubuta min da Turanci shi ne yake fassara min, sai kuma ya mayar mata da amsa. A nan kuma daga ni sai Sunusi direba, shi kuwa Sunusi duk ƙaton kan da Allah ya mallaka masa shi bai san komai ba, shekararsa 15 na riƙe da waya amma har yau ko kati bai iya sanyawa ba. Nan dai na tsallake message ɗinta na Turancin na buɗe wanda ta yi min da Hausa saboda na iya karatun Hausa da rubutun Hausa. To ai ko a nan na kori jahilci malam. Ita dai wayar tawa wadda na sa wa suna kwankwanin alala saboda faɗinta ba ta buɗe message mai nauyi, amma cikin sa'a ranar sai ta buɗe text ɗin message ɗin da Ruki ta turo min. Na fara karantawa kamar haka: Hello my one, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Wallahi na yi missing ɗinka, kuma ina ta kiran layukanka na gida da na waje amma duk ba sa shiga. A gaskiya my sweet, ka yi min laifi babba, ka yi tafiya ƙasar waje ba ka sanar da ni ba, kuma bayan lokacin da muna wayar mu ta ƙarshe da kai ka ce min za ka shigo Kaduna, shine ka tafi babu labarinka. Ko ka ƙare da ni ne ka samu wasu 'ya'yan Turawa a can? Daga ƙarshe don Allah idan ka buɗe wayarka ka turo min da reply. Na gode, ka huta lafiya. Daga taka Rayyat Isa Ruki. Bye bye, sai na ji ka. Bayan na ƙare karantawa wani vibration na ji ya kama ni yadda ka san wayar Nokia idan ka sa ta a silent. Ina cikin tunanin yadda za mu kwashe da Ruki duk ranar ta gano ni saboda na lura ta tsunduma cikin kogin son Usman Atiku. Kwatsam kawai sai na ji wayata ta ɗauki ƙara kamar a gidan gala. Abinka ga China, kafin in samo bakin da nake dabara ina dannawa idan an kira ni saboda ƙaranta sai da ya tada Sunusi direba daga bacci, ya tashi kuwa ya ta zazzaga min kwandon masifa. Wallahi idan baka rage ƙarar wannan banzan batirin motar taka ba sai na fasa ta da ƙasa saboda ba za a kira ta da waya ba. Ni kuwa banza ne da shi saboda idan da sabo na saba da masifar Sunusi, kuma tun da na lura wani 19 18 ne na daina biye masa. Ko tantama babu na san Ruki ce ta kira ni. Bayan na samo tsinken da nake cikawa daidai gun ɗaukar waya, na kara wayan a kunne na kashe murya na ce. Sai na ji an ce, "Hello, yau ka ga dama ka buɗe wayar taka?" Cikin shagwaɓa da kisisina irin yadda 'yan matan yanzu suke yi wa samarinsu ta ce, "My sweet, mun ɓata da kai, yau kwana 11 kullum ina kiran wayarka sau 10, sau 10 na yi ma text ya fi a ƙirga, kuma ko a social media bana ganin ka. Wallahi ina jin baka so na kamar yadda nake son ka." Ai kafin in yi magana sai ta ƙara cewa, "Yanzu dai ka ga text ɗina?" Shiru na yi ta gama kisisina ta sannan na ce mata, "Don Allah matar gwamna ki yi haƙuri. Wallahi ranar nan da muka yi wayar ƙarshe da ke ko minti 30 ban yi ba, dad ɗina ya aike ni ƙasar Germany za a yo masa odan motoci, daga nan kuma muka wuce France za mu shigo da wasu kayan kwangila da shugaban ƙasa ya baiwa dad kwangilar gwaron matatun man fetur. Yanzu ma ina Lagos, a nan zan kwana, gobe jirgi na 12 zan hau in koma saboda ba mu ƙare harkokin business ɗin ba, amma in sha Allahu ba da jimawa ba zan dawo." Cikin shagwaɓa da kwanarwa ta ce, Kwana nawa za ka yi kafin ka sake dawowa? Na ce mata eh, ba jimawa zan yi ba, don ba zan wuce sati ɗaya zan dawo ba. Ina da wani appointment da gwamnan Adamawa ranar 25/10 ga shekarar 2016 akan wasu kaya da za a rabar wa naƙasassu, wanda kuma ni ne na yi kwangilarsu. Cikin fushi ta ce, gaskiya sweet, wallahi idan muka yi aure ba zan barka ka dinga irin waɗannan tafiye-tafiyen ba. A yi mutum babu hutu. Wata 'yar dariya na saki na ce mata, kada ki damu, a lokacin da za mu yi aure kin zama matar gwamna, muna cikin gidan gwamnati muna hutawa abinmu. Ina cikin zazzaga mata ƙarya sai na ji wayata ta yi wani ƙara, warning ne ta yi min alamun babu caji. Da sauri na ce mata, my baby, ministan harkokin waje ya kira ni a ɗayan wayan. Ina jin maganar aikin shigo da kayan ne, amma da mun ƙara waya da shi zan kira ki. Cewa ta yi to Allah ya taimaka. Bayan na ƙara zazzaga mata ƙaryar cewa ministan harkokin waje ya kira ni don ƙarfin hali irin nawa, har ce mata na yi, my sweet, me kike so in siyo miki? Cewa ta yi babu abin da take so illa ka dawo min da lafiyarka, ka ji 'yar gari. Abin da na faɗa a zuciyata kenan, don a lokacin ko za a kashe ni ba zan iya ba da ₦200 tawa ba. Saboda idan aka bani kuɗi na gadi gaba ɗayansu a kan kati suke ƙarewa. Bayan mun ƙara waya, faskareren batiri na bai fi minti 3 ba ya ɗauke dif. Godiya na yi wa Allah da bai ɗauke ba sai da na gama tsara matar gwamna tsaf. Batirin wayar na cire na tafi shagon masu cajin waya na ba su suka sanya min shi a caji don in yi waya da 'yan gida in ji lafiyar su Baba Zubairu. Da ƙyar aka samu universal ɗin da ta ɗauke shi saboda girmansa, faskeke ne kamar farantin awara. Washe gari ranar Litinin ina zaune a bakin gate inda nake yin gadi, ina tunanin yadda zan kasance idan Ruki ta gano ni, da yake yanzu ba ni da tunanin da ya kai wannan in dai ni kaɗai ne a wuri. Sautin muryar Hajiya ya katse min tunanin da nake yi, ta kira ni ta ce in ce wa Sunusi direba ya shirya, gobe ƙarfe 8 na safe zai je ɗauko Alhaji a airport. Ce mata na yi to Hajiya. Bayan sallar la'asar sai ga Sunusi direba ya shigo yana muturai kamar zai ci babu. Da na ji tsoron yi masa magana sai na tuna duk abin da aka ambaci Hajiya tsoronsa yake. Yana zuwa na sanar da shi saƙon Hajiya kamar yadda ta umarce ni. Ko kallo na bai ba, amma dai na san ya ji abin da na faɗa masa, don da ba aikin Hajiya ba ne da sai ya yi ta kumfan baki. Don tun ranar da Sunusi ya ga mun shaƙu da Ruki, shi kenan hankalinsa ya tashi ya tsane ni. A cewarsa ina shigan masa overtaking a gun Ruki. Ni ko idan yana faɗar son Ruki yake, sai na kalli fuskarsa mai kama da kwaɓaɓɓen fulawa da hancinsa mai kama da cifirin mai kama da cinkon fure mai kama da cinkon fura, sai dariya ta kama ni. Washe garin safe Talata Sunusi direba ya shirya ya sawo wani yadi wanda yara suka sanya masa suna Nefa, ga wata gwafefiyar hula ya ɗora ta sha kari kamar makani. Ko sallama bai min ba ya ja mota ya hau hanyar Abuja zuwa airport ɗauko Alhaji Isa baban Ruki. Wane ne Alhaji Isa? Baban Ruki sunansa Alhaji Isa Mai Sefa, dogo ne fari ba sosai ba. Alhaji Isa mutum ne mai arzikin gaske, ɗan asalin jihar Kano ne, an haife shi a garin Kano cikin unguwar Gwammaja. Hamshakin ɗan kasuwa ne, ya yi firamare ɗinsa a Mazugal Primary School of America, sannan ya yi sakandare ɗinsa duk a can. Tun yana ɗan shekara 25 ya gama digirinsa a wata jami'ar Newcastle University da ke ƙasar England. Daga nan babansa ya saka shi a harkokin kasuwanci, kasancewar babansa babban ɗan kasuwa ne, kuma shi ya koya masa tafiye-tafiyen ƙasa. Can wajejen daga nan Alhaji baya samun damar zuwa gida Najeriya. Yau yana London, gobe yana America, a jibi yana Dubai, duk harkan kasuwancinsa yake zuwa. Idan ma ya dawo Najeriya in ya daɗe ya yi kwana 5 ko sati ɗaya. Abin tun yana damun Hajiya yau da gobe har ta saba ta haƙura, kasancewar ta ita ma ma'aikaciya ce, ya sa tilas ta haƙura tafiye-tafiyen Alhaji. Ɗiyarsa ɗaya tak a duniya ita ce Ruki, hakan ya sa Alhaji yake masifar santa, dan da ka taɓa ɗiyarsa gwara ka taɓa duk abin da ya mallaka a duniya. Babban abin da ya sa Alhaji yake ƙara son Rayyana shine kasancewarta mai ƙoƙarin karatun addini da na boko. Yau ma dalilin da ya sa Alhaji zai zo gida, Ruki ce take tana son ganin dad ɗinta tunda ta dawo daga school bata ga abbanta ba. Babban abin da ya bani mamaki shine duk yawan dukiyar da Allah ya hore baban Ruki ba ta taɓa bani labarin ta ba duk daɗewar da muka yi muna tare da ita. Sai da Allah ya kawo ni na gani da idona. Bayan kowa ya kama gabansa, Sunusi direba ya tafi ɗaukar Alhaji, ita ma Hajiya ta tafi wajen aikinta. Ina zaune a bakin gate wajen da nake yin aikin gadi na. Ruki ta aiko Saddiƙa ta kira ni, na kuwa ansa kiranta kamar kullum, na san firar 'yan ƙauyenmu ce take so in bata.
Ina zuwa wajen Ruki kujeru biyu ta ɗauko mana ta ce, "Dauda, yau kuma da wani labari ka zo min?" Na ce wa Ruki, "Ranki daɗe, ai labari a gurinmu baya ƙarewa." Nan fa na cigaba da zazzaga mata labarin abin dariya na ƙarya da gaskiya, abinka ga mai surutun tsiya. Cewa nake yi so nake Allah ya nuna min ranar aurenki, dole sai na kawo mutanenmu na ƙauye sun zo sun ga yadda ake harka da naira. Muna cikin hira da Ruki sai cewa ta yi da ni, "Dauda, ya maganar tafiyar mu Adamawa? Ka san jiya mutumin ya dawo daga ƙasar waje, ashe Germany ya je. Ai jiya mun kai 2 hour muna waya da shi, a Lagos ya kwana, yau ya koma zai wuce France, amma ya ce ba zai wuce sati ɗaya ba, idan ya dawo sai mu je Adamawa." Tsit na yi ina jin yadda Ruki take ta bani labarin yadda suka yi da saurayinta Usman Atiku Abubakar. Ha ha, ba ta san da Dauda take magana ba. Cewa ne, "Gaskiya ranki daɗe, saurayin naki babban yaro ne, ya mayar da ƙasar waje kamar fitowa daga cikin gida." Murmushin farin ciki ta yi yadda ta ga kullum ƙara ziga mata sahibinta nake yi. Ko da ban sani ba, na san wannan shi ne yake ƙara sawa tana jin daɗin hira ta. Cewa ta yi, "Dauda, na yi ma alƙawari duk ranar da muka haɗu da suwitina, wato Usman Atiku, sai na ba shi labarinka in kuma sanar da shi yadda kake ƙaunarsa, kuma sai na sa ya yi maka babbar kyauta." Razana na yi yadda na ji Ruki ta mace a kan mutumin da ba ta taɓa ganinsa ba. A zuciyata na ce duk ranar da Ruki ta gano ni na shiga uku, shikenan zama a gidan nan ya ƙare. Ina cikin tunane-tunanen yadda wannan al'amarin nawa zai kaya sai na ji ƙarar hon ɗin mota. Ɗiit! Da sauri na je gun don buɗe gate. Sunusi direba ne ya dawo daga ɗaukar Alhaji. To fa jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Da Na San Zan Ganki Da Ban Yi Miki Ƙarya Ba, littafin Usman Auwalu Zango, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bakku lafiya.